Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 44 daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce, lokacin da manzon Allah ya zo buɗe Makka, sai ya ƙi shiga ɗakin Ka'aba saboda tarin gumakan da ke cikinta, sai ya ba da umarnin a fitar da su, sai gashi an fito da hotunan Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila, da kayan caca da camfi a hannayensu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya tsine musu albarka, wato mushrikan da suka zana hotunan nasu. Sannan ya ce, wallahi su sun sani sarai, waɗannan annabawa ne, ba su taɓa camfi da waɗannan ababen ba sam. Sai ya shiga ɗakin Ka'abar, ya yi kabbara a sassan cikinta, amma bai yi sallah a cikinta ba. Bukhari ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi. Na ɗaya, ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kawar da ɓarna da tabbatar da bauta Allah shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Na biyu, tsananin kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙyamarsa ga dukkan aikin da yake na saɓon Allah ne da rashin sassaucinsa akan hakan. Na uku, halaccin ambaton Allah a duk sanda Allah ya bada nasarar kawar da ɓarna ko tabbatar da bauta gare shi shi kaɗai.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.